An buƙaci gwamnatin tarayya ta dinga tallafawa almajirai da tsangayu. Dubban masu goyon bayan Kwankwasiya sun koma jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Sunana Maryam Usman Nagado ɗauke da labaran. An yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohin arewacin Najeriya da su kalli lamarin tallafawa almajirai ta ɓangarori da dama, tun daga matakin karatun Alkur'ani mai girma har zuwa samun aiki da inganta fannin karatun Alkur'ani mai girma. Jawabin hakan ya fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar tsangayu da malamai ta ƙasa, Dr. Sayyid Hassan, yayin ziyara da ƙungiyar ta kai masarautar Potiskum da ke jihar Yobe. Dr. Sayyid ya ƙara da cewa sun ziyarci masarautu da dama domin samun goyon bayan su don inganta wannan manufa na sabunta hanyoyin karatun Alkur'ani mai girma. Ya kuma nemi alfarma wajen mai martaba Sarkin Fika da ya zame musu jagaba don samun fili da za su gina Islamiyya a Potiskum da ke jihar Yobe. A nan kuma, dattawa a Arewa sun bayyana cewa wasu manya da 'yan siyasa a Arewa ne ƙashin bayan ci gaban yaduwar ayyukan 'yan bindiga. Wata ƙungiyar 'yan kishi na dattawan arewacin Najeriya mai suna Arewa Elders Initiative and Interactive Group sun yaba da irin matakan da gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya ɗauka domin yin maganin masu zagon ƙasa da suke bayar da bayanai ga 'yan bindiga, wanda dalilin hakan ne ke haifar da ci gaban matsala na batun kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindigar daji da sauran miyagun ayyuka na rashin tsaro a baki ɗayan yankin arewa maso yammacin Najeriya. 'Ya'yan ƙungiyar sun bayyana hakan ne a cikin wata takardar bayani ta kammala taron tattaunawa da suka yi da wasu zababbun 'yan ƙungiyoyi masu rajin kare Arewa da ke zaman kansu. Taron mai taken ƙalubalen da ke fuskantar arewa maso yamma da kuma batutuwan da suke a baya na irin nasarar da ake samu wajen yaƙi da satar jama'a da ayyukan 'yan bindiga gabanin zaɓen shekarar 2023. Shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa, masanin halayyar ɗan adam Honorable Alhassan Ado Gwadabe, ya ci gaba da bayanin cewa sabbin hanyoyin da gwamna Matawalle ya ɗauka a baya da na yanzu a jihar Zamfara sun haɗa da kama masu bayar da bayanai ga 'yan ta'adda, rufe layukan wayoyin sadarwa, hana sayar da mai da tona asirin masu haɗa kai da 'yan bindiga ko masu satar jama'a da suke a cikin al'umma, da kuma rushe dukkanin wurarensu, tare da cire masu sarautar gargajiya da shugabannin al'umma da ake zargi da haɗa baki da kuma yin sakaci da aikin tabbatar da samar da zaman lafiya a yankin da suke. A wani labarin kuma, dubban masu goyon bayan Kwankwasiya sun koma APC a jihar Jigawa. Mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar MON MNI ya karɓi mambobin jam'iyyar PDP tsagin Kwankwasiya a hedikwatar jam'iyyar APC da ke Dutse, babban birnin jihar. Mambobin Kwankwasiya da suka zo hedikwatar jam'iyyar a yawansu sun ce sun sauya sheƙa ne zuwa jam'iyyar APC saboda irin halayen jagoranci da gwamnan jihar Jigawa ya nuna tun farkon gwamnatinsa. Shehu Garu, wanda shine jagoran tafiyar Kwankwasiya a jihar Jigawa, ya ce aniyar su ta ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC ya zama dole domin ciyar da jihar da kuma ƙasa gaba. Domin samun rahotanni da ma wasu labaran, za ku iya ziyartar mu a kan shafinmu na sada zumunta na Facebook a Primetime News da Twitter duk a Primetime News da kuma YouTube a Primetime News TV. Kazalika za ku iya ziyartar mu akan shafinmu na yanar gizo akan www.primetimenewsng. To daga ƙetare kuwa, Faransa ta fasa girke dakarun Barkhane a Nijar, a cewar kwamandan rundunar. A yayin da hukumomin Nijar suka ayyana shirin gabatarwa majalisar dokokin ƙasa buƙatar samun haɗin kanta wajen girke dakarun rundunar Barkhane a ƙasar bayan ficewar rundunar daga Mali. Kwamandan rundunar ta ƙasar Faransa ya ce kai tsaye za su koma gida a maimakon zuwa wata ƙasar waje. Wannan lamari ya janyo martani daga 'yan ƙasar ta Nijar. A wani labarin manema labarai da ya kira a ƙarshen taron makon jiya a birnin Ouagadougou na ƙasar Burkina Faso, Kwamandan rundunar sojan Barkhane, Janar Laurent Mekies, ya tabbatar da cewa babu zancen girke dakarun tsaron rundunar ta Faransa a Nijar bayan ficewarta daga Mali. Amma kuma sojan saman Faransa da ke da sansani a Nijar za su ci gaba da zama a ƙasar ba tare da aiwatar da wasu sauye-sauye ba. Tsohon ministan tsaron Nijar, bugu da ƙari ɗan majalisar dokokin ƙasa, Kalla Mutari, na mamakin jin wannan magana daga bakin wani hafsa. Ga wakilinmu Gaddafi Yakub.
Fagen wasanni kuwa, Manchester United ta sayi matashin ɗan wasa Brighton Tuwi. Ɗan wasan mai shekara 18 ya rattaba hannu kan kwantaragin shekara 3.5. A wani cigaban wasannin, Sadio Mane yana maraba da Kylian Mbappe zuwa Liverpool. Kazalika, La Liga ta baiwa Barcelona sharaɗi don kammala yarjejeniya kan sayan ɗan wasa Haaland.
To madalla, an gaida Gaddafi. Kuma da labaran wasan da muka kawo ƙarshen labaran. Sunana Maryam Usman na Gado daga Primetime News nake cewa mu huta lafiya.